تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya yi hani akan bin son zuciya da sha'awar da ran ɗan adam ya kimtsa masa. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, marinjayi, maɗaukaki, mai gafara. Ina shaidawa na Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, annabin Allah zababbe. Tsira da amincin Allah sabbata gare shi farko da ƙarshe, da shi da iyalan gidansa masu da'a, masu karamci, da sahabbansa wanda da kuma wanda suka bi shi da kyautatawa zuwa tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ku uwa, ku ji tsoron Allah, ku bibici, ku kiyayi dokokin Allah a fili da bayyane, ku yi wa kanku hisabi da lissafi kafin Allah ya muku hisabi da lissafi. Ku sani cewa ran ɗan adam, zuciyar ɗan adam, galiban an yi ta ne tana kira zuwa ga wuce gona da iri da kuma fifita rayuwar duniya. Shi kuma Allah kullum yana kiran bawansa ne zuwa ga jin tsoronsa, kuma yana hana shi ya bi son zuciyarsa. Amma zuciyar ɗan adam tana tsakanin abubuwan nan ne guda biyu: ko dai ta amsa kiran Allah, ko kuma ta amsa son zuciyarta ita. Kenan ɗabi'ar ɗan adam, yadda Allah ya yi mutum, annafs, ran ɗan adam, zuciyar ɗan adam, galiban tana kwaɗaita masa ɓarna. Idan mutum ya biye son zuciya, idan ya biye ra'ayi, in ya biye abin da yake so, to halaka ne. Sai ake nuna maka ka zaɓi abin da Allah ya zaɓa ma na ka ji tsoronsa. Allah ya ce kada ku bi son zuciya. Idan kuka kauce ko kuka kau da kanku, to lallai Allah mai ba ku labari ne akan abin da kuke aikatawa, cikin Suratul Nisa. Annabin Allah guda, Annabi Dawud, da Allah ya kira shi ya ce, ya kai Dawud, na sanya ka ka zama halifa a bayan ƙasa, ka yi wa mutane hukunci da gaskiya, kada ka bi son zuciya. Son zuciya shine zai batar da kai ya raba ka da hanyar Allah. Lallai masu barin hanyar Allah suna da azabun shadidun, azaba mai tsanani, saboda abin da suka manta ranar hisabi za su gamu da wannan azaba. Allah ya ce wanda ya ji tsoron wato gamuwa da Ubangijinsa, Bari ka aikata wannan ba tare da tunanin wannan abun ya dace ko bai dace ba. Kana sha'awar ka gina ƙaton gida, amma baka nemi kuɗin gina ƙaton gida ba, kana so ka yi sata, kana so ka yi kaza, kana so ka aikata kaza, baka biyo hanyar yin kaza ba, amma sha'awa za ta iya sa ka yi barna. Kaga 'yar mutane ba za ta auri a wajenka ba saboda sha'awa, sai ka bi hanyar da za ka je kai lalata da ita. Ita ma sha'awa wata mota ce mai girma da take ɗaukar mutane ta kai su jahannama. Allah ta kiyaye. Duk wanda yake fifita sha'awarsa da son zuciya, malamai suka ce ya hau layi na dabbobi. Dan dabba Allah ya yi ta ne akan fifita sha'awa da son zuciya. Ita dabba kawai son zuciya take rayuwa a kai da kuma abin da take sha'awa. Illa kaɗan daga cikin dabbobin da suna da tausayi su ma a rayuwarsu. Wannan bin son zuciya da bin sha'awa, muggan abubuwa kenan da ke halakar da ɗan adam, shine yake sa mutum ya samu khizi, taɓewa a duniya, azaba a lahira. Jahiz yana faɗa cewa duk lokacin da ka ba wa zuciyarka sha'awarta, ka mallaka mata son abin da take so, to lallai wannan zuciyar ta ja ka, ta kai ka layi irin na dabbobi. Ba wanda ya kama da dabba irin ka, ba wanda ya kama da dabba irin mai fifita son zuciyarsa da sha'awarsa, ko a gidanka ne, ko a ofis ɗinka ne, ko a kasuwarka ne, ko a ina ne. Mutum na ƙwarai shi ne yake fifita daidai a rayuwarsa, ko da wannan daidai ɗin ya saɓa wa ra'ayinsa, ya saɓa wa son zuciyarsa. Mutumin kirki shi ne wanda ba sha'awa ce a gabansa ba, menene zai yi masa amfani, ya yi wa al'ummarsa amfani. Ko da kuwa zai shiga kunci, ba zai fifita sha'awarsa ya kuntata wa wani ba. Wannan yana da muhimmanci mu gane. Wannan yakan zubar da mutuncin ɗan adam, fifita son zuciya da sha'awa. Sannan za ka ga kullum mutum buƙatunsa kawai su ne a gabansa. Himmarsa me zai samu na jin daɗi da ɗanɗano, allazzat. Wannan shi ne ɗabi'a irin na dabbobi. Mai irin wannan ɗabi'a ya qillu haya'uhu, za ka ga bayi da kunya da yawa. Sannan duk abu na mutunci sai ya keta shi. Sannan kuma zai kyamaci mutanen kirki. Duk wanda yake fifita son zuciya, yake fifita sha'awa, to za ga baya son mutanen kirki, baya son masu falala, yana gaba da masu ilimi, yana gaba da masu da'awa, masu karantar da gaskiya. Za ka ga ya fi son maɓarnata, za ka ga yana son alfasha, za ga wato yana farin ciki, yana jin daɗi idan yana rayuwa da marasa hankali. Sannan kuma za ga yana fifita wasa da wargi da rashin mutunci a cikin al'amuran rayuwarsa. Malamai suka ce wannan son zuciya da kuma bin sha'awa yakan mai da mutum ya zama fajiri a rayuwarsa, yakan mai da mutum ya zama mai aikata alfasha a rayuwarsa, yakan sa mutum ya yi ta keta dokar Allah. Kai, wannan son ɗanɗanon rayuwa da son sha'awa da son zuciya yakan sa mutum ya je ya nemi dukiya ta hanyar da Allah ya haramta. In dai zai samu kuɗi, kowace hanya ce zai nemi kuɗi. Haka in yana neman mulki, son zuciyarsa shine a gabansa, zai iya yin komai don ya samu mulki, zai iya yin komai don ya tabbatar da abin da yake sha'awa. Da yawa a ƙasar nan an sha magana, ana tattaunawa a fili na siyasa, ana mitin. Su waye matsalolinmu a tafiyar? Ai su wane su wane su ne matsalolinmu a tafiyar mu, su za su hana mu ci zaɓe. Sai ka ji ana cewa a je a kashe su mana. Duk wanda ya tsaya mana a hanya, mu je mu kashe shi, ko mu sa a kashe shi. Duk wanda ka ga an sa an kashe shi, to wani ne ya bi ra'ayinsa da son zuciyarsa da sha'awarsa. Ya ga wannan mutumin ya dame shi, ya sa aka kashe shi ba tare da haƙƙi ba. Idan yana neman dukiya, zai iya kawar da kowa da ya tsaya masa a Ba ka tare da ni, to zan iya kawar da kai. Akan son zuciya ba abun da ba a yi a ƙasar nan. Kashe-kashen da ake yi na mutane a yau, wallahi son zuciya ne da fifita sha'awa da biyan buƙata. Su masu kashe mutanen sun fi son zuciyarsu, kuma suna biyan buƙatar sha'awarsu. Waɗanda suka sa su ma suna da wata manufa, suna da wata ajanda, suna da inda suke so su kai. Saboda in an tada hankalin ƙasa, ba a kwanciyar hankali, babu nutsuwa, to a lokacin wasu za su samu biyan buƙatarsu. Ku lura, duk lokacin da ake hargitsi, babu kwanciyar hankali, to a lokacin wasu ke samun kuɗi. Duk lokacin da ake cikin damuwa, lokacin wasu ke arziki. Yanzu lokacin corona nan, mu kam talakawa mun shiga uku, muna cikin wahala don ba ma zuwa kasuwa, ba ma iya zuwa wuraren ibadunmu, wasu makarantunmu an rufe, ba ma iya zuwa. Amma a yanzu wani yake samun kuɗi a kan harkar corona. Yanzu yau wani kullum akawun ɗinsa sai ya cika. Yanzu yake samu, yanzu yake ƙara lambobi, yanzu yake kaza, yanzu yake kaza. A ci kuɗin gwamnati, a ci kuɗin turawa, a yi promoting ra'ayi na turawa, a yi a goyi bayan wata manufa, ko da za a kashe wanda za a kashe, ko da za a karya tattalin arzikin wanda za a karya. Dukkan ku Allah yana kallon ku, inna rabbaka labil mirsad. Haka al'amari yake. San zuciya ba inda baya shigar da ɗan adam. Zai iya samun biyan bukatarsa. Lokacin da wani yake kuka, a lokacin kuma wani yake tafi. An yi Boko Haram a ƙasar nan, an kashe mutane, an halakar da mutane a gidaje, an halakar da su a makarantu, an halakar da su a kasuwa. A lokacin wasu kuma suke samun kuɗi, a lokacin wasu suke tara dukiya, a lokacin wasu kuma suke walwala. Don haka wasu ba su da sha'awar a samu zaman lafiya a Najeriya, saboda in dai da zaman lafiya to kasuwar su ba ta ci. Amma idan ba a zaman lafiya, to lokacin su kuma suke samu. Da haka sai ku yi haƙuri. Wasu na cewa Allah ya ba da zaman lafiya, wasu kuma suna cewa Allah ciyar da tsiya gaba, saboda su kuma a lokacin suke biyan buƙatar su na sha'awarsu da son zuciyarsu. Zancen yana da faɗi, sai dai mu haƙura da gajerun misalai. Mai son zuciya, malamai suka ce, ba abin da baya iya aikatawa. Zai iya fashi da makami, zai iya yin ƙwace, zai iya yin fushi da Allah, zai iya ha'inci, zai iya hukunci da zalunci. Mai son ɗanɗanon rayuwa zai iya karɓar dukiyar da ba tasa ba, ya yi tasarrufi, ya fifita sha'awarsa a kan abin da yake so. Wannan sha'awar za ta iya sa ya keta haddin Allah, ya keta haƙƙin ɗan adam, ya keta haddin ɗan adam. Zai wayi gari yana daga cikin al'ashrar, mutane mafiya sharri, wanda ake jin tsoron sharrin. A yanzu akwai mutanen da wallahi tsoronsu ake ji, ba ka isa ka taɓa shi ba saboda bala'insa yana da yawa. Me yasa? Saboda son zuciyarsa shine a gaba. Zai iya kammalawa da kai, zai iya jefa ka cikin duk musifa idan dai ka shiga cikin sha'aninsa. Akwai waɗanda ana jin tsoronsu saboda bala'insu, saboda ainihin wato sharrinsu. Malamai suke cewa duk wanda aka san yana da irin wannan ɗabi'a, to kada a bar shi ma ya cakuɗa da mutane, a mayar da shi gefe. Haka malaman musulunci suka faɗa. Imamul Mawardi yana cewa akwai bambanci tsakanin son zuciya da sha'awa. Ya ce son zuciya ya shafi ra'ayi ne da ƙuduri. Duk mai bin son zuciya to yana fifita ra'ayinsa akan ra'ayin kowa. Duk inda za a je a dawo, sai an bi ra'ayinsa, haka kuma sai an bi aƙidarsa. Ita kuma sha'awa ta shafi ɗanɗano ne, morewar ɗanɗano na baka, morewar ɗanɗano na hawa abin hawa, gina abin ginawa, mu'amala da mata da sauransu. To kenan ita sha'awa ita ta tsuguna ta haifi son zuciya, amma shi son zuciyar ya fi faɗi ƙwarai da gaske. Ibn Taymiyya yana cewa ma'abucin son zuciya ai makaho ne, ma'abucin son zuciya bebe ne, kurma ne, baya tuna Allah lokacin da yake ƙoƙarin neman biyan buƙatarsa. Mai sha'awa baya tuna fifita sha'awarsa akan wato ra'ayi.
Kai shi mai ra'ayi sallallahu alaihi wasallam, mai fifita ra'ayi da son zuciya da kuma sha'awa, wato yana samun nutsuwa ne in an bi ra'ayinsa, in an bi son zuciyarsa, kuma zai faɗa da kowa don biyan buƙatarsa. Gashi nan dai kuna ganin abubuwan a fili. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Lallai ran ɗan adam mai yawan umarni, sai ce ammara, ba la'amiratun bisu'i ba, la'ammara, mai yawan umarni ne. Yau ta yi umarni, gobe ta yi umarni, bisu'i, da mummunan abu, sai wanda Allah ya ji kansa. Allah kai mana rahama. Allah kada ka sa mu cikin masu bin ra'ayi da son zuciya da fifita sha'awa. Lallai wato ran ɗan adam yana umartar sa da bin sha'awa da bin ainihin wato barna da fasadi, in dai zai samu comfortability, ya samu nutsuwa, ya ji his comfort, ko da wani abu Allah baya so, shi buƙatar sa biya. Ya nawa ne suke jefa mutane cikin wahala, su suna samun kuɗi? An yi wahalar mai a ƙasar nan, amma wasu sun yi arziki. An ɓoye abinci, wasu sun yi arziki. Ko lokacin azumin nan akwai wanda suka ɓoye suga, suka ƙara wa suga kuɗi don su samu kuɗi, talakawa su sha wahala. Talaka zai sha kunun zaƙi, talaka zai sha kunu da azumi, suga ta yi tsada. Talaka zai sha fura, suga ta yi tsada. Alhaji ya ƙara kuɗin suga, ya ƙara kuɗin shinkafa, ya ƙara kuɗin taliya, ya ƙara kuɗin kaza, don bin son zuciyarsa da ra'ayinsa. Ya samu kuɗi, ya ƙara yawan gidaje, ya samu kuɗi, ya hau motoci na miliyoyi, ya samu kuɗi, ya auri jajayen mata, ya samu kuɗi, ya ta yawo a ƙasar waje, ko da ƴan uwansa za su shiga cikin kunci, za su shiga cikin wahala, za su shiga cikin talauci. Son zuciya kenan da fifita sha'awa akan abin da wato ɗan adam yake so. Bari dai son zuciya yakan iya jefa mutum akan dukkan wata ɓarna. Kai, kafiri ma ya zama kafiri ne dan bin son zuciyarsa. Azzalimi ya zama azzalimi ne dan bin son zuciyarsa. Ya ku yan uwana musulmi, yayin da ɗan adam ya samu ya mallaki ransa, ya ci nasara akan zuciyarsa, to lalle ya ci nasara akan manyan abokanan gabansa. Lallai ya samu kuɓuta daga ainihin dukkan wani sharri. Wa man yuqa shuhha nafsihi, Allah ce fa ulaika humul muflihun. Lallai rai, lallai son zuciya yakan ja mutum zuwa ga halaka, yana taimakon mutum ya fada cikin ainihin wato gaba da Allah, sannan kuma aikata dukkan wani abin da Allah baya so. Ɗabi'ar ɗan adam, ɗabi'ar ɗan adam, in Allah ya taimake ka, kafi ƙarfin zuciyarka, kamar yadda Bahaushe yake cewa, kai wane ya fi ƙarfin zuciyarsa, kai wane ba yi da son zuciya, kai wane ya fi fifita maslahar al'umma akan maslaharsa. To za ka ga yana bin Allah, za ka ga yana son zikirin Allah, za ka ga yana komawa ga Allah, za ka ga yana kaza, za ka ga yana kaza. Sharri, makirci da yawa ana kulla wa ɗan adam a wannan rayuwa don biyan buƙata ta sha'awar duniya. Sun yadda su kawo tsarin da zai halakar da mutum miliyan barkatai don su tabbatar da tsarinsu. Wani abu ne sananne, kowa ma ya mutu, su dai in za su samu biyan bukatarsu. Don kai talaka ka mutu, ko kuma ɗan talaka ya mutu, ko wani miskini ya mutu, ba su da asara, saboda su suna kan karagar mulkinsu, suna biyan bukatunsu, kuma abin da suke so suna samu. To don ka mutu ba abin da ya dame su. Kai ɗin ne, kai ɗin banza, banzan bazara a wajensu. So ba Allah a gabansu, san zuciya shine a gabansu, bin sha'awarsu shine a gabansu. To me maganin wannan? Sai ka dage da addu'a. Allah ya taimake ka akan makiyinka, Allah ya taimake ka akan duk wani mai son zuciya a kanka, Allah ya taimake ka akan duk wanda yake nufin ka da sharri. Ya ku yan uwana musulmi, wannan huduba tana tsoratar da mu ne akan bin son zuciya da kuma bin ra'ayi da kuma bin sha'awa. Ya Ubangiji, ka yafe mana, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka sa aljanna ita ce makomar. Allah, ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah, halin da muke ciki a ƙasar nan na kunci ka yaye mana. Allah, ka ba mu ruwa. Allahumma anzil alaina al-ghaitha wa la taj'alna min al-qanitin. Allah, ka ba mu ruwa, ka ba mu damuna mai albarka, ka ba wa ƙasar mu ruwa ta sha ƙasa, a yi noma a samu albarka. Ya Ubangiji, ɗan uwanmu da suke cikin hali na kashe-kashe da ake ta kashe su, an kashe su a gidaje, an kashe su a gonaki, an kashe su a ma'aikatu, an hana su zama a garurukansu da ƙauyukansu.
Halin da muke ciki na kunci, 'yan kasuwa ba su iya samun fita kasuwa gaba ɗaya. Allah ka yaye mana wannan bala'i, ka yaye mana wannan musiba, ka nuna mana daidai ka ba mu ikon bin daidai, ka nuna mana tsiya da makirci ka ganar da mu mu fahimta kuma ka kare mu. Ubangiji, ka raba mu da sharrin masu sharri, makircin masu makirci na cikin gida da na waje. Allah, ka ƙara mana nisan kwanan da za mu bauta maka. Ya Allah, duk abin da zai firgita mu ka raba mu da shi. Ya Allah, duk makiyin mu Allah ka tsorata shi, ka firgita